Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da basir ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda huɗu da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci ƙwarai da gaske. Nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare an yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a ba da a kai, wanda kuma ya ce a'a, to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwar Sabon Lamba, Majema, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basir. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai buƙata, insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan namba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a ba ku amsa. To sai kun ga ɗan takaitaccen bayani kafin mu saka muku wani bidiyo ko kuma in ce wasu bidiyo da za ku kalla. Don Allah ku saurara har zuwa ƙarshe. To don Allah, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel na Darul Furqan TV, kada ka manta ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jan rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin hakan shine zai baka daman samun shirye-shiryenmu a ko da yaushe. Sannan don Allah ka danna mana liking, don Allah ka danna mana liking akan wannan shiri. Kamar yadda muka sanar a titles, wannan babban malamin ya ce na hutar da duk wani malami a jihar Kano don zan yi wa Abdul Jabbar tambayoyi guda biyar wanda ba zai taɓa iya ba da amsa ba, in ji Sheikh Sani Sharif Bichi. Shugaban majalisar malamai na Jibwis National Headquarter reshen jihar Kano, Sheikh Sani Sharif Umar Bichi, ya ce zai yi wa Abdul Jabbar tambaya guda biyar wanda ba shi da amsar su. Ya ce ƙungiyar Izala mai National Headquarter a Jos daman an santa da muƙabala a ko da yaushe. Sannan malam ya ci gaba da cewa shi ya san irin littattafan da Abdul Jabbar yake leƙowa yake irin waɗannan katobarar tasa. Malam ya ce daga cikin littattafan akwai Adwa'un ala Sunna na Abu Rayya da su Ahmad Sabhi Mansur da su Abdul Husaini da sauran malamansu. Sannan malam ya ci gaba da cewa mutane za su ce an yi wa Abdul Jabbar maja domin a yi masa taron dangi. Ba wai an masa maja ba ne don yana da ilimi ko ya kai wani matsayi a ilimi, a'a, sai dai don ya taɓa 'yan ɗarikan, ya taɓa 'yan izalan, domin ya taɓa musu babba babban babba. Malam ya ce Abdul Jabbar ya ce yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ya ba wa 'yan Shi'a maki 75 cikin 100, wacce kowa ya san cewa Shi'a zagin addini suke yi. Malam ya ce Abdul Jabbar ya ce yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ya ba wa 'yan Shi'a maki 70 cikin 100, wacce kowa ya san cewa Shi'a suna zagin addini ne gaba ɗayanta. Domin Shi'a sun ce sai sun canza Ka'aba, sun canza alƙibla ya koma Karbala, suna kuma zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum. Sannan kuma Abdul Jabbar ya ce a gurinsa sun fi sunna hujja wai a gunsa. Sannan kuma Shi'a sun ce ba su yarda da dukkan wani hadisi ba sai hadisan da suka fito daga Ahlul Baiti. Domin haka yana da kyau kowa ya san cewa Abdul Jabbar yana yi wa Shi'a ne aiki.
Babban dalili na tabbata muku sun san ba su da gaskiya, kin yadda mu zauna. In suna da gaskiya su yadda mu zauna da su. Sun ce juya larabcin nake, to su gyara, mu zauna su gyara mun. Kuna kallon mu ni da su, su fassara yaya larabcin yake. Kirkira nake, to su ɗauko nasu littafin in zo da nawa, su buɗe nasu yadda babu wannan maganganun a ciki. Ba haka magabata suka fassara, su ɗauko maganan magabatan, ni ma zan ɗauko nawa, a buɗe kuna kallo ku jama'a, a daina yawo da hankalinku. Duk wani malamin da ya kuma koma shi kaɗai ya soke ni, ya kamata ku gaya masa cewa kuna da hankali, ya daina raina muku shi. Inda gaske yake yi, mu zauna ni da shi, ya gyara min wannan abubuwan da yake cewa kuskure ne.
Ga wani ɗan takaitaccen bidiyo da za mu sa muku wanda za ku tabbatar da cewa lallai Abdul Jabbar Nasir Kabara ɗan Shi'a ne, sannan kuma Shi'a yake yi wa aiki. A nan za ku tabbatar da maganar wannan malami da ya gabata. Aƙida mafi hatsari a doron duniya ita ce aƙidar Shi'a, wanda suke lalata addini, suke kuma ɓata tarbiyyan 'ya'yan mutane da sunan auren mutu'a da sauran aƙidu marasa kyau. Da izinin Allah za ku saurari wannan bayanin, za ku tabbatar da cewa Abdul Jabbar Shi'a yake yi wa aiki.
Husaini ɗin da kibiya suka fara harbinsa a baka, wanda ake cewa Husaini ibn Tamim shi ya harbe shi da kibiya, ya kama ta ya jawo, sai jini dinga tsartuwa, da ya tara hannu sai da hannun sai cika kundum da jini. Yana sunkuye kaka cikin wannan ɗiban jini, sai ga Maliku ibn Nasirin ya zo, shi kuma ya yarba masara wawan sara. Bayan ya sare shi yana jiwa, Sinanu ibn Anas ibn Amrin an-Nakhai ya zo ya burma man mashi a ciki. Mashi na burma cikin sa yana mata gugu kafin ya je ƙasa, sai ke faɗin karanta faɗin Allah, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin zurriyatun ba'dha min ba'd wallahu sami'un alim. Sannan ya faɗi kata, ransa ya fita. Ishaqu ibn Hayatin al-Hadrami ya zo ya tuɓe alkyabbarsa da rigarsa ya ce ga ganima mun samu. Amma bai je gida ba, diyatsunsa sai da suka zube kuturci. Ahbashi ibn Marsadin da Alqamatu ibn Salamata su suka zo da ɗauki suka dinga sukuwa a kansa, suna daddaka shi da kofatai, sai da ya koma kamar tabarma a ƙasa, sun rugurugu da shi. Da aka kwaso su daga nan yaƙi ya ƙare, sai me ya rage? Sai mata, sai yara na Ahlul Baiti, duk ƴaƴan Annabi. Aka koro su suna ta kururuwa, suna ɗiban ƙasa suna zubawa aka yi Kufa da su. Mutum ɗaya ya ragu mai rai, shine al-Imamu Ali ibn al-Husayn Zainul Abidina, shi ma saboda rashin lafiyarsa da ƙarancin shekarunsa a lokacin. Ana shiga da su daga nan ko huta ba su ba, aka ɗora su akan raƙuma ko siddi babu, aka nufi sahara da su, ba a zame ba da su sai a Sham. Ana shiga da su fadar Yazida, wani ɗan fadar su abin da ya ce, alhamdulillahi allazi ahlakakum wa arahar rijala min sadwatikum. Wai na gode Allah da ya halaka ƴaƴan Ali ya hutar da mutane daga bala'insu. Husaini ya ce, wato shi al-Aliyu ibn al-Husaini radiyallahu anhu, a wannan ƙarancin shekarun nasa ga abin da yake cewa, ya kai dattijo, ka karanta Qur'ani ko? Yace daga farko har ƙarshe. Yace ka san Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba? Yace na santa. Ka san su waye qurba? Yace ban sani ba. Yace to mu ne. Ka karanta faɗin Allah wa ati zal qurba haqqahu? Yace na karanta. Ka san da suwa Allah yake? Yace ban sani ba. Yace mu ne. Ka karanta wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu wa lirrasuli dhil qurba? Yace na karanta. Ka san da wa Allah yake? Yace ban sani ba. Yace da mu ne. Ka karanta faɗin Allah inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahli baiti wa yutahhirakum tadhira? Yace na karanta. Yace ka san da wa Allah yake? Yace ban sani ba. Yace da mu ne. Sai tsohon yanke jiki ya faɗa a sume. Yace Allahumma inni abra'u ilayka min aduwi Muhammadin wa ali Muhammadin wa atubu ilayka mimma takallamtu bihi fihim. Allah, ina kuɓuta daga magaucin Muhammadu da ƴaƴan alayen Muhammad, ina neman ka gafarta min abin da na faɗa. Amma Yazida da ya fito baituka ya saba akan waɗannan harimatu,